Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ku sani dukkanku haramun kuke aikatawa. Saƙon gaggawa yanzu yanzu zuwa ga mutane biyun nan, mawaƙi Ali Jita da kuma mawaƙi Soja Boy, daga bakin Dr. Jamilu Aliyu Waziri. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da zazzafan jawabin Dr. Jamilu Aliyu Waziri kan muhawarar ta ɓarke tsakanin mawaƙi Ali Jita da kuma Soja Boy. Inda Soja Boy yake cewa dukkanmu haramun muke aikatawa kuma mun sani ko mun yadda da hakan. Waƙa haramun ce. Inda shi kuma daga ɓangaren Ali Jita ya ce shi bai yadda waƙa haramun ba ce har kwanan yanzu. Don daga lokacin da ya yadda haramun ce to ya bar ta har abada kenan. Inda akan wannan suka dinga tattaunawa a tsakaninsu su biyun. Inda yanzu za ku ji wata gaskiya daga bakin Dr. Jamilu Aliyu Waziri wacce ya faɗa masu gaba ɗayansu, ya yi cikakken jawabi, ga kuma jawabin nasa ku saurara daki-daki.
Wani mawaki ne da yake cewa ni na yi imani waƙa halal ce, kuma waƙar da nake yi za ta kai, abin nufi shi waƙar da yake yi za ta kai shi aljanna, amma duk ran da ya gane waƙa haramun ce to zai daina yi. Ok, ga sunansa a ƙasa sun saka Ali Jita, in ji Ali Jita. Idan wannan labarin ya tabbata to babu shakka gaskiya sai daga wannan bayanin la yajuzu ta'khirul bayani fi waqtil haja. Ya kamata a yi jinkiri wajen bashi hujja wanda zai tabbata wanda ya kamata ya ɗauka ba, domin ya gane gaskiya gaskiya ce kuma ya gane ƙarya ƙarya ce. Kuma sai na ci karo da wannan bidiyo na ɗan tattaunawansu na zamana akwai tattaunawa da ya yi tare da wani mawaƙi wanda ake kiransa da suna ko Soja Boy ne. A taƙaice sun tattauna akan cewa halaccin waƙa ko haramcinsa. Kaɗan zan saka in ya so sai mu shiga kan bayani akan bayanansa da yi. Na'am.
So yanzu kana son ka ga mun, yanzu kana son ga masu luwaɗi a abin nan a ƙasar nan cikin addini.
Mu luwaɗi muke da ina da
A'a, ba ina cewa kai ya ina magana kana kawo, ina kawo maka.
To ai abin da kake cewa ka
Wai addini ba a mai ƙari ba a mai rage, ya cikin addini
ina gaya maka abin da mutum zai yi zai duba addininsa da al'adarsa.
To yanzu kana son ka samu waƙa cikin addini?
Dole ina sa waƙa addini.
Ba ta sayuwa cikin addini.
Kai ba ka sa ba, ni amma zan.
Ba zan yi ba saboda bai halatta ba, addini ba a ƙara shi ba a rage.
Saboda
Ni ba zan yarda ka sa waƙa addini ba saboda babu manzon da ya ce ai waƙa addini ba, kuma babu aya ko hadisi da ya ce mai waƙa addini.
To kaga kai tunanin ka kenan.
Ba tunani na ba ne, na je makarantar an gaya mu haka. In kuma kana da malamin ka tura ni guri.
Akwai abubuwan da ba a yi ba a da a yi addini, yanzu kuma an zo ana yin su da yawa.
A'a, waƙa babu ta addini.
Na yadda babu ita addini.
To saboda haka ka cire ta mai magana kawai.
Ni kuma na yadda ba abun da zan yi baran duba addinin ba. Ai abin da yasa na duba addinin da kuma al'ada ta, in zan yi waƙar baran yi batsa ba, baran kuma kama hannu ko kuma rungumi mace kamar yadda su.
Amma ba zai hana ka zama haramun ba ai.
Shikenan, amma haramun din da na yi bai kai na wa'ancan da suka yi.
To su wanda suke garin manzon Allah kana son ka nuna musu kabusa addini ko nan?
Ni ban san su ba, ban san su waye suke waƙa suke riƙe hannu ba.
Oh, kuma baka san wanda suke waƙa.
Ni kaina na sani wallahi, shi sa mulki da bambanci. Kai kana kwatanta abubuwan ka da wasu.
Ka san me yasa nake kwatantawa? Ka san me yasa nake kwatantawa?
Ba ka kwatanta kai kanka.
Ya ba zan kwatanta ba tunda ai addinin da kanshi kwatantawa muke, ai ba namu ba ne. Shekara 300 da suka wuce babu addini a arewacin Najeriya.
Ni ban yadda waƙa Shi isa nake na ce ma duk sanda ne da haramun ce zan hakura da ita.
kwatantawa muke yi. Saboda haka kamar da waƙa haramun.
Kullum ni ina tunanin ma waƙa ita ce za ta kai na aljanna.
Yawa to
Ni gaskiya abin da
yawa to nan ne wajen matsala, nan ne wajen matsala bisa tattaunawa da suka yi. To alhamdulillah tattaunawa ne wanda suka yi, kowa yana magana ne gwargwadon iliminsa a cikin su. Babu laifi tunda dukkaninku ba malamai ba ne, maganganun da kuka yi maganganu ne wanda suke da alaka, kowa yana magana ne gwargwadon abin da ya sani. Bil haƙiƙa da kai Soja Boy wanda kuke tattaunawa da shi akan maganan hukuncin waƙa, ana riƙe hannun mace ko ana rungumanta ko wani abu makamancin haka, da shi wanda yake yin waƙa din baya riƙe hannun macen baya rungumanta, dukkanin ku aikin da kuke haramun ne. Kuma kamar yadda ya faɗa, babu wani annabin da Allah ya turo domin ya zo ishara akan waƙa, kiɗa da waƙa, babu wannan. Shi yasa Allah bai taɓa turo annabin waƙa ba. Sannan kuma kuskuren da muke so mu yi ishara a kansa shi wannan mawaki Ali Jita ya gane shine kuskuren maganan cewa yana waƙa yana sa ran da waƙa zai je aljanna. Wannan kuskure ne ba ƙaramin gaske ba. Ba yadda za a yi ka tafi aljanna da kiɗa da waƙa, ba zai yiwu ba, bai yiwu. Akwai dalilai masu ƙarfi akan haka. Dukkanin ayyuka wanda kuke yin su ba daidai ba ne.
Da shi mai yin waƙan yana runguman abu mata masu zaman kansu, da kai da baka runguman su, baka riƙe hannayensu, dukkaninku ba akan daidai kuke ba. Dan ya saba wa karantarwar Annabi Muhammad, ya saba wa addinin musulunci. Saboda haka musulunci bai kira zuwa ga wannan ba. Amma bari mu tuntubi mu ji cikin littattafan musulunci din, tunda kun san Allah madaukakin sarki ya saukar mana da Alqur'ani mai girma domin ya zamto mai yin bayani wa mutane. Kuma Qur'ani yayi ishara, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta sani, ku je ku tambayi malamai, ku tambayi ma'abuta ilimi a lokacin da ba ku san wani abu ba. Ba ka zo kana tattaunawa kan abin da baka da ilimi a kansa ba. Abin da musulunci ya ba da umarni akai shine wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka tsaya kan abin da baka da ilimi a kansa. Inna sama wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lalle ka sani da ji da gani da zuciya dukkanin su Allah zai maka tambaya akan su. To saboda haka akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, hadisi ne ingantacce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 5590, hadisin Abdurrahman bin Gan bini wato ainihin Gan min al-Ash'ari, yana fada ya ce haddasani Abu Amirin aw Abu Malik al-Ash'ari, ya ce wallahi ma kadabani, ya ce wallahi ya bani labari akan haka kuma wallahi bai mun ƙarya ba. Sami annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce babu shakka na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana fada, yana cewa la yakunanna min ummati aqwamun, ya ce da sannu za a samu a cikin al'umma ta waɗanda za su zo, wato ainihin za a samu wasu mutane yastahilluna al-hira, za su zo suna halatta zina, wal harira, za su zo suna halatta wato ainihin nau'in kaya na alharir, wal khamra, za su zo suna halatta shan giya, wal ma'azif, za su zo suna halalta wato ainihin kaɗe-kaɗe da raye-raye da jita da garaya da ganga, za su zo suna mene, suna halatta shi. Kaga kenan babu shakka wannan magana da shi wannan mawaki yayi mai suna Ali Jita kuskure ne. Abinda ka faɗa shine abin da manzon Allah yake faɗa kan cewa za a samu wasu al'umma wanda za su zo baya, za su suna halatta wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan cewa wa'annan mutanen Allah madaukakin sarki zai mai da su wato ainihin birrai, zai mai da su kuma wato ainihin aladu zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka isharan da hadisin yake yi a nan wajen al-ma'azif ana magana ne akan mene, kayan kiɗa da jita, wanda ɗaya ne daga cikin lakabinka kai mai magana ɗin. Saboda haka bai halatta ba, haramun ne, haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana mu ta'amuli da kayan kiɗa, ya hana mu ta'amuli da kaya na wato ainihin jita, ya hana mu ta'amuli da kiɗa da raye-raye, ya hana mu ta'amuli da wato ainihin DJ, ya hana mu ta'amuli da kayan badujala. Duk wannan haramun ne a shari'ar musulunci. Saboda haka abubuwan da kuke faɗa dukkaninku abubuwa ne wanda suke na laifi, kuma bai halatta ba a shari'ar musulunci ta'amuli da wayannan kayan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda haka ba shi halatta daga lokacin da ilimi zai kai maka, abin da ya kamata shine wato ainihin ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka nisanci wannan kiɗa, ka nisanci wannan wato ainihin kayan kaɗe-kaɗe, ka canja sana'a, ka dawo kan sana'a na halal, wanda idan ka mutu Allah maɗaukakin sarki zaka samu abin da zaka kare kanka gabansa. Ma idan ba haka ba, babu shakka ana ji maka tsoron lahiranka, akwai bala'i wanda yake mai girman gaske. Saboda haka wannan maganganu waɗanda mawaka suka tattauna a kansa, maganganu ne waɗanda suke cike da hatsari ƙwarai da gaske, saboda batu ne wanda babu mutum bai tsaya akan iliminsa ba ta fuskan da ya dace. Ya kamata ne ka tsaya kan abin da ka sani, ya kamata ne ka tsaya kan abin da ka sani, ka tsaya ka yi magana akan abin da wato ainihin kake da ilimi a kansa. Amma duk abin da baka da ilimi a kansa, to ka yi shiru a kansa, shi yafi maka alkhairi. Wannan kenan. Akwai hadisi da Imam al-Bazzar ya rawaito shi da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sautani mal'unani, ya ce akwai sauti guda biyu Allah ya tsine ma wa'annan sautin kuma ya tsine ma masu yin sa, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Sai ya ce mizmarun inda ni'ima, shine a kiɗa, a kira ka ka zo ka kaɗa jitanka, a kira ka ka zo ka kaɗa ganganka, a kira ka ka zo ka kaɗa wato ainihin hitonka ko ka kaɗa garayanka inda ni'imatin a yayin aure. Kaga kenan abin da kuka mai da shi sana'a ne a wajen ku. Lokacin da wani ya aure sai a kira ka kai ka zo ka masa kiɗa a wajen auren, a kira ka kai ka zo ka tashi a wajen auren, ko kai sarkin waƙa ne, ko kai alijita ne, ko ma kai wane ne.
Wannan musulunci ya hana wannan. Sautu mizmarin inda ni'ima, lokacin da mutum aka masa aihuwa a kira ka, ka je kai mene, ka je kai kiɗa, kai rawa a wajen, ko ai kiɗa, kai kana kiɗan kana rera waƙan ana rawa, ko su kai kana rerawa suna rawa, ko ka samu ƴan amshi cikin mata ko maza. To babu shakka Allah ya tsine ma masu yin haka, da mai kiɗan da wanda ya rawan, dukkaninsu wa'annan sautin da kai da kai kiɗan da sautin dukkaninku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine muku a duniya da lahira, Allah ya kiyaye. Saboda haka ya ce mizmarin inda ni'matin, inda ni'matin shine sauti na kiɗa, na garaya, na jita a lokacin da aka Allah ya maka ni'ima, ka samu ƙarin aure ko ka samu auren fari ko kuma birthday na ɗanka, wanda birthday ba addini ba ne ba, kuma dukkaninsu ana kiran ku kuna yin kiɗa da rawa a wannan waje. Duk musulunci bai yarda da wannan ba. Saboda haka sai ya ce warinatun wa rinatun indal musiba, da kuma wato ainihin kwalala a lokacin da musiba ta cimma mutum, Allah ya tsine ma wannan. Saboda haka muna kira da babban murya wa'annan bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku canja sana'an da kuke kai. Kai mai riƙe hannun mata a wajen wakan ka ji tsoron Allah, ka bar waƙa ka canja sana'a, ka nemi sana'ar da za ta sa ka tsira a gaban Allah. Kai ma wanda baka riƙewa, wanda ka zamo kai za ka yi ne a yayin da kake buƙatar a cashi, kai ma ka ji tsoron Allah, ka kiyaye wannan, saboda Allah madaukakin sarki haduwarka da shi ba zai ma kyau ba idan har baka tuba ba. Allah ya kare mu. Saboda haka Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisin, hadisi ne wanda yake hasan, kamar yadda ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce da yake cewa inni lam wato ainihin lam unha anil ko lam anha anil buka, ya ce babu shakka ni fa ba wai an hana ni yin kuka ba ne a yayin da aka mun mutuwa ko yayin da wani abu ya faru, walakin ni nahaitu an sautaini ahmaqaini, ya ce sai dai an hana ni yin sauti na wauta masu wato ainihin fita, fajirai ne wanda suke fajirai, shine sautun inda nigamatan, inda wato ainihin nagamatin, shine mutum ya daga sautinsa a yayin da ake waƙa ko ake kiɗa, sai mutum ya fito da bayanai da sautinsa, lahawun dan jin daɗi, wa la'ibun da kuma wasa, wa mazamiru shaitan da kuma garaya da jita irin na shaitan. Manzo Allah ya ce wannan an hana ni. Wa sautun inda musibatin, da kuma sauti wato ainihin a waje a yayin musiba. Saboda haka wannan sautin ya kama ne kiɗa ne da aka yi a wajen wato ainihin waƙan aure, da kiɗan da aka yi aka yabi annabi, dukkaninsu sunansu ɗaya, kuma duk mai yin su bai laifi ne a wajen Allah madaukakin sarki. Saboda manzo Allah, Allah bai koyar da shi waƙa ba, bai koyar da shi kiɗa ba. Shi yasa Allah ya istisnai a suratu Yasin, ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Saboda haka abin da muke faɗa shine ku ji tsoron Allah, ku canja kenan. Yace wato ainihin walatmi wujuhin, da marin fuska a yayin musiba, wa shaqqi jubin, da yaga wato ainihin riga ko aljihu yayin wata musiba, wa nirtu shaytanin, da kuma wato ainihin kwalada da kururuwa na shaidan, shine kiɗa kenan da waƙa. Saboda haka dukkanin nassosi na Alqur'ani mai girma da suke ishara, suna ishara ne akan cewa kiɗa ba shi da asali. Ka nemi sana'a, ka nemi abin yi kafin ka je ka da Allah madaukakin sarki. Wannan hadisin yana nan, Imam al-Hakim ya rawaito shi, Imam Baihaqi ya rawaito, Ibn Abi Dunya ya rawaito hadisin, hadisin wanda yake hasan, wanda Imam Nasir al-Albani ya inganta shi. Saboda haka wannan ya dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisin Abu Dawud ya rawaito da Ibn Majah, da yake cewa inna Allah harrama alayya, ya ce manzon Allah ya ce haƙiƙa Allah ya haramta a gare ni. Ya kamata ka ji kai mai wannan sako, kai da kake ganin waƙa zai kai ka aljanna, ba za ka je aljanna da waƙa da kiɗa da waƙa ba. Ya kamata ka san wannan, ka canja sana'a kawai. Inna Allah harrama alayya aw harrama al-khamra, ya ce babu shakka Allah ya haramta a gare ni, ko kuma ka ce Allah ya haramta giya, wal maisir da caca da word da lido da karta, duk Allah ya hana. Sai ce wal kuba, kuma sannan Allah madaukakin sarki ya haramta at-tablu jita, Allah ya haramta garaya, Allah ya haramta wato ainihin mene, ganga, dukkan wayannan haramun ne. Ko fito wanda ake yi, wanda ake sawa a baki ana busawa ɗin nan, to dukkanin su wayannan haramun ne, da jita, da wanda ake daddannawa, da wanda ake kadawa, da garaya, da ganga, dukkanin su, da badujala, duk shari'a ta hana, duk haramun ne a shari'ar musulunci. Saboda haka ya ce wa kullu muskirin haramun, haka kuma duk wani abu mai bugarwa haramun ne. Shi yasa kaga shan giya haramun ne, kazalika shan wiwi tana sa zayon haramun ne, kazalika shan taba haramun ne, kazalika wato ainihin shan kurkura da mutane suke sha su bugu haramun ne, shan oshori da zai bugar da mutum haramun ne. Duk waɗannan abubuwan dukkanin su haramun ne a shari'ar musulunci, kuma shari'a ta hana ta'amuli da su. Saboda haka abin da ya kamata shine kira zo da babban murya ga waɗanda suka ɗauki wannan sana'a ta waƙa matsayin sana'a, Muna kiran ku da ku ji tsoron Allah. Shi wanda yake ce baya kiɗa da rawa da mata masu zaman kansu ya ji tsoron Allah. Shi ma mai kiɗa da rawa da mata ɗin irin da mata masu zaman kansu tsirara tsirara, shi ma ya ji tsoron Allah. Dukkaninku ku nemi sana'an yi, ku canja sana'a domin ku haɗu da Allah lami lafiya. Wannan shine. Saboda haka abun akwai musiba, akwai fitina wacce take mai girman gaske. Allah ya kiyaye. Shi yasa Ibn Majah ya rawaito hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ala wa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce lalle ku sani dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ya ce wannan haramun ne, to misla ma harrama Allah, wannan abun kamar misalin abin da Allah ya haramta ne. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kada ku sake a yaudare ku da sunan a'a ai babu waƙan da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina la taqrabu musika, ya ku da kuka imani kar ku je ku kusanci kiɗa da waƙa. A'a, ai ga Abdullahi ibn Abbas, hibrul umma wa turjumanul Qur'an, wanda manzon Allah ya dafa kansa ya ce masa Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil, ya Allah ka fahimtar da shi addini, ka ilmantar da shi sanin mafarki. A ƙarƙashin ayan wa minan nasi man yashtari lahawal hadith li yudilla an sabilillah bi ghairi ilmin wa yattakidaha hudwa, ƙarƙashin wannan aya yayi ishara ya ce wallahi abin da ake nufi da shi algina ne, waƙa ne, kiɗa da waƙa. Haka Abdullahi ibn Mas'ud ma ya faɗa. So saboda haka wayannan mawaka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Muna kira zuwa ga shi wannan wanda ake kiransa da suna Soja Boy, ka ji tsoron Allah, ka nemi sana'an yi, ka canja sana'a. Sana'an waƙa ba sana'a bace, sana'ar kiɗa da waƙa ba sana'a bace, ka nemi sana'an yi. Muna kira zuwa ga shi wannan bawan Allah mai suna Ali Jita, ya ji tsoron Allah, ya canja sana'a, ka kama wata sana'a ta daban. Wannan sana'a da in biki ya tashi za a kira ka, ka je ka samo miliyan 10, miliyan 5, miliyan 15, miliyan 30, miliyan 50. To ka sani fa babu shakka, babu shakka wannan sana'an sana'a ce da ta ci karo da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma aiki ne da kururuwa irin na shedan. Idan an yi aihuwa a kira ka, ka zo ka yi waƙa, a ɗauki miliyan 5, miliyan 10 a baka, to babu shakka ka sani kana ci wa kanka bala'i, kuma kana ciyar da iyalanka da bala'i. Ya kamata ka hannu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa akan cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Su hannu, su ji gargaɗi waɗanda ake musu gargaɗi akan abin da Allah ya hana. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya ce kar ka kuskura ka mai da sana'ar ka ya koma kiɗa da waƙa, to ka ji tsoron Allah, ka canza sana'a, ka nemi abin yi. Akwai sana'o'i daban-daban wanda za ka yi. Abin da ka samu ka ji tsoron Allah, ka dakata haka, ka je ka nemi sana'an yi, ka nemi sana'an yi saboda ka haɗu da Allah lami lafiya. Saboda haka kuskure ne batu na cewa mutum zai tafi aljanna da waƙa, wannan kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ba, bal ma lamari ne wanda yake bukatan ka tuba, ka tuba, yana bukatan ka tuba. Saboda aikin waƙa da kiɗa da waƙa ba aikin mutanen kirki ba ne. Aikin kiɗa da waƙa ba aikin mutane ne muminai ba. Aiki kaman aiki ne na wasan na fim. Aikin fim ɗin Hausa ba aikin mutanen kirki ba ne. Dole ne duk wani mai sana'an fim ɗin Hausa ya nemi sana'an yi. Ba wai a zo a kafa wata kwamiti ko wata wato ainihin ma'aikata wai na tace fina-finan Hausa. A'a, rusa fim ɗin Hausa ya kamata a yi gaba ɗaya. 'Yan fim ɗin Hausa su je su nemi sana'an yi. 'Yan fim ɗin Hausa a fito da matan a je su nemi mazajen aure. Mazajen kuma kowa ya je nemi sana'an yi. Amma maganan wai a ce wai ga wata ma'aikata nan wai ita ce za ta tantance fim ɗin Hausa har a sa wani malami wai shine wai zai jagoranci wannan, wannan cin amanan addini ne kuma ƙoƙarin rusa malaman addinin musulunci ne. Saboda ba wani abin da ba wani ya kamata a cikin fim ɗin Hausa, babu shi. Ba wani ya kamata a cikin fim ɗin Hausa. Magana guda ɗaya ce kawai. Duk wani mai wasan fim ɗin Hausa ya je ya nemi sana'an yi. Duk wata jaruma a fim ɗin Hausa ta je ta yi aure. Duk wata jaruma a fim ɗin Hausa ta je ta yi aure. Wannan kawai shine mafita. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata malamai su karantar da al'umma, su ɗaura su akai, su kuma koyar da su, su kuma gane. Wannan shine abin da ya kamata su yi. Amma ba wai a gwada mutane a'a ai ya kamata dama aikin ya kamata ai a nemi yadda za a yi a tsarkake aikin. To ta yaya za ka tsarkake fim ɗin Hausa? Ta wani hanya za ka tsarkake shi? Ta wace hanya zai tsarkaka? ‘Ya'yanmu da suke zaune a gidan aure su fito wata ma da aurenta ta tsallaka ta je ta yi ta ki zaman auren, shine tsarkakewan ko mene? So saboda haka da mawaka masu fim ɗin Hausa, da mawaka masu waƙan aure in ya tashi, da mawaka masu waƙan suna in ya tashi, da mawaka masu waƙan birthday in ya tashi, Da mawa da 'yan fim ɗin Hausa, dukkaninku ku tashi ku je ku nemi sana'an yi. Ku je ku nemi sana'a, wannan ba sana'a bace. Kuma duk wanda ya mutu yana yi, ga saƙon Annabi Muhammad nan ya ƙi ya ɗauka, to zai je ya tsaya gaba ga Allah maɗaukakin sarki, kuma Allah zai masa hisabi akan wannan. Saboda ka a daina yaudaran ku, gurɓatattun malamai su daina yaudaran ku akan cewa ai Annabi Muhammad yana da mawaka. Aka ce maka manzon Allah na da mawaka masu kiɗa? Haka aka gaya maka? Hassan bin Sabit yana yin waƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ma da kiɗa? A'a, ko da wasa. Hassan bin Sabit baya kiɗa. Saboda duk wani mawaki mai baiti da sunan cewa yana waƙa wa Annabi yana sa kiɗa, to wallahi tallahi idan bai tuba ba zai je haɗu da Allah. Saboda babu inda Allah madaukakin sarki ya koyar da mu mu je mu yi waƙa tare da mene? Tare da kiɗa. Ba inda manzon Allah ya koya mana waƙa tare da kiɗa. Balma abin da Qur'ani ya faɗa shine washu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. To saboda haka wannan babu shakka sako ne na farko wanda ya kamata kowanne a cikin wa'annan wa'anda suka yi musu tsakanin mawakan nan guda biyu, da wanda yake ganin shi cewa wannan hanya hanya ce da za ta bulle da shi, da wanda yake ganin cewa wannan hanya hanya ce wacce bai kamata ta bulle ba, dukkaninsu ba kan daidai suke ba. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da su gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana shiriya mu kuma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara mana shiriya. Allah madaukakin sarki ya daura mu.
To wannan kenan. Kun ji jawabin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya faɗa masu. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.